Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wadda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Habib ne ya ciro mata wasu riga da wando iya gwiwa. Cike da kunya take sa kayan baccin, kasancewar Habib yana zaune gefen gado yana kallon ta. Tunda har za ta shiga toilet ya ce sai dai ta tsaya ta sa a gaban shi. Dole ta tsaya ba don ta so ba, a hankali ya miƙe ya nufi gurinta ya jawo ta ya rungume tare da cewa, "Lima ta, kin yi kyau sosai. To ki kwanta, sai da safe, kin ji?" Ta ce to. Sai da ya kwantar da ita tare da yi mata addu'a sannan ya rufa mata bargo. Sannan ya miƙe zai tafi, da sauri ta riƙe masa hannu ta ce, "Hamma ɗina, yanzu ni kaɗai zan kwana a ɗaki?" Ya ce, "I Limata, to ai ba komai." Cike da shagwaɓa ta ce, "A'a, ni gaskiya ni dai tsoro nake ji." Da sauri ya koma ya zauna tare da cewa, "To Limata, ko za mu je ɗakina mu kwanta?" Ido ta zaro ta ce, "Kai Hamma ɗina, tare da kai za mu kwanta kenan fa?" Ya ce, "I mana, to meye, ni fa mijinki ne, ke kuma matata." Shiru tai ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, "To tashi mu je mu kwanta a can ɗakina, kin ji Limata?" A hankali ta ce, "To, amma kar ka bari Hajiyarmu ta sani, idan ta san tare muka kwana faɗa za ta yi min, ka ji?" Dariya ce ta ƙwace masa amma ta kusan ƙwace masa, amma sai ya ɗan danne ya ce, "Kai Limata, ai ba zan bari ta sani ba." Ta ce, "To har da Baffa da Inna su ma kar su sani, ka ji?" Ta ƙarashe faɗi tare da langaɓar da kai, murmushi ya tare da ɗaga ta ya rungume ta a hankali ya ce, "Kar ki damu Limata, babu wanda zai sani, kin ji?" Ta ce to, sannan suka fito ya rufe ƙofar suka koma ɗakin shi suka haye faffaɗan bed ɗin shi. Bayan ya musu addu'a sannan ya rungume ta tsam a jikin shi tare da jan bargo ya rufe su. Ado kam ko da su Saminu suka fito da shi sai da suka wuce unguwanni 5 tsakanin fadamar Madan, sannan suka jefar da shi gefen wani bola suka tafi abinsu. Misalin ƙarfe 1 na dare wasu gayu su huɗu sun dawo daga sharholiyarsu, suna tafiya suna waƙoƙinsu na mashaya, za su wuce ta gefen bolar. Sai suka ji nishi kamar mutum. Da sauri ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai gayu, ba kwa jin nishin mutum ta wurin nan?" Ɗaya ya ce ya ji, dukkaninsu suka ce sun ji. Nan ɗaya ya kunna torch ɗin wayarsa suka haska, ai kam suka ga Ado. Duk da ya sha duka likis, hakan bai hana ɗaya daga cikinsu ya gane Ado ba. Domin kuwa da sauri ya ce, "Kai, wannan ai oga Adon Jana ne." Haka suke kiran shi, suka rufu a kan shi ƙoƙarin sance shi suke. Sai dai duk sun kasa kasancewar babu wani mai sauran ƙarfi a cikinsu. Sai ɗaya daga cikinsu ne ya ciro wuƙa a cikin aljihunsa ya yanke. Cikin wani irin ajiyar zuciya da ya sauke na tsantsar wahala. Tambayar shi suke wane ne ya masa haka, amma tsabar azabar da yake ji ya sa shi kasa magana, don haka sai suka ɗauke shi suka nufi gida da shi. Inda biyu suka kama ƙafafu, biyu kuma suka kama hannuwa, suna tafiya suna faɗuwa kasancewar duk a buge suke. A haka har suka isa gidansa suka jefar da shi suka ɓingire da bacci abinsu. Shi kam Ado bai iya yin baccin ba domin yadda ya ga rana haka ya ga dare. Bayan sati ɗaya, a cikin sati ɗayan nan kuwa wani irin shaƙuwa ne ya shiga tsakanin Habib da Limarsa. Duk da cewa babu wani abin da ya shiga tsakaninsu ta fannin auratayya, sai dai hakan bai hana su jin kamar su cinye junansu ba don so da ƙauna. Kasancewar komai tare suke yi, bacci ne, cin abinci ne, shiga kicin, kai har da wanka sai da Habib ya san yadda suka koma yi tare. Tun tana jin kunya har ta daina. School kuma dama tuni yake binta suna zuwa tare, idan an gama lecture su koma gida ko su tafi fadamar Madan House su shaƙata abinsu gwanin sha'awa. A ɓangaren Jana kuwa ta shiga wani irin yanayi na rashin kasancewa da ɗa namiji. Saboda duk wata hanya da za ta bi don ta kasance da Adonta, Habib ya bi ya toshe, domin tun washegari da aka kawo mata sabuwar waya ta sa sim da memorinta mai ɗauke da fina-finan banza. Layin Ado ta fara kira bai je ba, sai ta kira na Shafa, shi ma bai je ba, sai ta ajiye wayar a nan falon ƙasa ta nufi sama. Kafin ta dawo sai Habib ya shigo, yana ganin waya ya ɗauka ya shiga gallery ya fara dubawa. Abin da ya gani ne ya sa shi saurin rintse ido. Daidai lokacin da ta dawo ido ta zaro ganin wayarta a hannun shi, shi kam wani irin mugun kallo ya watsa mata tare da cewa, Ashe mugayen halayen da kike aikatawa a ɓoye suna da yawa. To daga yau ba za ki sake ganin wannan wayar ba, kuma kika sake kika gaya wa Abba cewa na ƙwace wayarki, wallahi sai na nuna masa abin da kike aikatawa da wayar. Sannan kuma na gaya masa abin da kike yi a ɓoye wanda ke a tunaninki ban san kina aikatawa ba ko? Sannan ya shige ɗaki abin shi yayin da ta zauna ragwab cike da tashin hankali. Bayan Diya ta gama kwanaki 7 sai Jana ta karɓi girki a ran nan. A ranar ta sa mai aiki ta yi girki, sai dai ko kallon inda abincin yake Habib bai yi ba, hasali ma Diya ya ce ta dafa masa wani abincin ya ci. Ko da dare ya yi Jana ta je ɗakinsa sai ya ce mata shi ba ya da lafiya, don haka babu wani abin da zai iya mata ta fannin auratayya. Shi ya sa ta shiga wani irin yanayi domin kuwa ba za ta iya rayuwa ba tare da ɗa namiji ba. Ga shi tun daga ranar da ya ce mata ba shi da lafiya duk ranar girkinta haka yake ce mata. Shi ya sa ta fara tunanin mene ne mafita, domin dai tana buƙatar ta ji namiji a tare da ita, wannan kenan. Da misalin ƙarfe 9:40 na ranar Juma'a Habib da Limarsa na gani sun fito cikin wata dakakkiyar farar shadda wacce ta sha aikin wuta, shi ya sa riga da wando iya gwiwa an yi mata aiki da zare brown. Ya yi kyau sosai kan shi ba hula. Ita kuma Diya riga da siket ta sa ita ma da brown ɗin zare. Aka yi mata aiki, ta sa gyale brown, takalmi da jaka su ma brown. Kai gaskiya Lima ta yi kyau sosai. Sai ƙamshi suke zubawa, sun fito tsaf cikin shirin fita. Kasancewar yau su Diya za su fara test, shi kuma yau ne Habib ya gama shan magungunan shi, don haka yake so ya je Haris ya sake duba lafiyar shi. Cikin natsuwa suke tafiya suna fira gwanin sha'awa, hannunsu sarƙe da juna. Part ɗin Hajiyarmu suka shiga bayan sun gaida ta. Sannan suka fito suka shiga part ɗin su Inna. Suka gaida su sannan suka fito suka tafi. Bayan sun sauke Diya a school har Habib zai tafi. Sai ta yi saurin riƙe masa hannun riga, da sauri ya juyo ya kalle ta cike da shagwaɓa ta rungume shi. Tare da cewa please Hamma ɗina ka dawo da sauri ka ji? Ka ga yau my sweet Fiya ba za ta zo ba, kuma test ɗin ba za mu daɗe ba za mu fito. Kuma ni ba na son zama ni kaɗai ka ji? Murmushi ya tare da sake rungume ta tsam a jikin shi sannan ya ce kar ki damu Limata. Da na gama abin da nake yi zan dawo very soon. Ke dai ki rubuta test da kyau kin ji? Ta ce to. Kiss ya mata a goshi sannan ya tafi abin shi. Ko da Habib ya isa asibiti ya iske Haris da mutane marasa lafiya sosai, don haka sai da ya jira ya sallame su tukun sannan Haris ya ɗibi jinin Habib da fitsarinsa ya fara gwadawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama komai, inda ya fitar da result sannan ya zauna tare da kallon Habib wanda shi ɗin ma kallon shi yake. Cikin sanyin jiki Haris ɗin ya ce, "Congrats ɗan uwa." Ya faɗi yana murmushin shaƙiyanci tare da miƙa wa Habib hannu, shi ma hannun ya miƙa masa. Yana mai sauke ajiyar zuciya tare da cewa thanks ɗan uwa. Amma fa ka bani tsoro wallahi, yadda na ga jikinka very cool. Sai na zato ko har yanzu akwai sauran ciwon ne a tare da ni. Dariya Haris ya saki mai cike da farin ciki na ganin Habib ya rabu da wannan mugun ciwo. Sannan ya ce a'a ɗan uwa, babu sauran ciwon komai a tare da kai, kawai na dai yi haka ne don na zolaye ka. Murmushi Habib ya tare da cewa ai ya yi maka kyau, ni ma zan rama. Zan rama ai. Ya ce I'm so sorry ɗan uwa. Ai ba ma haka ko? Dariya Habib ya tare da cewa i za ka ce haka ai bayan ka gama latsa ni, I hope dai yanzu komai normal ko? Haris ya ce insha Allahu babu komai, sai a je a ci angwanci lafiya. Ya faɗi tare da miƙa masa hannu suka tafa suna dariya. Habib ya ce kai dai bari. Ai ni ba don lokacin sallar Juma'a ya kusa ba da yanzu zan je na fara cin angwanci na. Amma bari mu dawo masallaci ka gani. Ido Haris ya zaro tare da cewa kai ɗan uwa, tun yanzu sai ka ce abin gudu. Ya ce ɗan uwa kenan, sai ka ce baka san matsalata ba. Kuma ai na yi ƙoƙari, yau fa 4 weeks kenan rabona da mace. Duk da dai ina ɗan rage zafi ta wani gurin. Haris ya ce gaskiya ne ɗan uwa, ka yi ƙoƙari. Ko ni da bani da matsala irin taka gaskiya ba zan iya 4 weeks ba ba tare da mace ba, sai dai inda wani babban lalura kamar irin taka ɗin nan. Habib ya ce to ka gani yanzun dai bari na tafi. Lima ta na can tana jira na. Ya faɗi tare da miƙewa, shi ma Haris ɗin miƙewa ya tare da cewa to ni ma ga ni nan zuwa, sai mu tafi masallaci gaba ɗaya ko? Habib ya ce okay, sai ka zo. Har zai tafi sai Haris ya ce to yau ko za ka samu zuwa Soron da gudun Fulani? Da sauri ya ce wa tabɗi. Ai wallahi ba zan je soro da gudun Fulani yau ba. Sai dai ku yi ta tafiya, amma ni kam yau angwanci na zan tsaya na ci wallahi. Dariya ce ta ƙwace wa Haris sosai har da riƙe ciki, sai da ya yi mai isarsa tukun. Sannan ya tsaya. Habib ɗin na kallon shi sannan ya ce, kai ɗan uwa, har da su wallahi? Ya ce i, domin dai ka san tsawon shekarun da na ɗauka ina son Limata, wanda sannan a hankali ya rikiɗe ya koma zallar ƙaunarta mai yawa, wanda a halin yanzu babu inda ba ƙaunarta a cikin jinina. Sannan ka sani a duk inda so da ƙauna suke tsakanin mace da namiji, to dole ne sai an samu sha'awa a gurin ko? Ya ce haka ne. Ya ce to wallahi ɗan uwa na kai maƙura a tare da ni. Kai kamar ma kar ka tabbatar min da cewa na warke, sai na ji wani irin matsanancin feeling ɗinta ya sake kama ni sosai, wanda har ina jin wani irin abu yana yawo a jikina. Kai ɗan uwa, bari dai na taƙaita maka, wallahi ina ji idan har yau ban kasance da Limata ba to komai yana iya faruwa. Ajiyar zuciya Haris ya tare da murmushi, sannan ya bubbuga kafaɗar Habib ɗin. Sannan ya ce kar ka damu ɗan uwa, babu abin da zai faru sai alkhairi. Kai dai kawai ka bi da ita a hankali, ka san yarinya ce ba za ta iya ɗaukar buƙatar ka a lokaci guda ba. Sai sannan a hankali za ta iya da kai. Ya ce kar ka ji komai, ka san ita ɗin ruhina ce, so ba zan yi hurt ɗinta ba, sai dai kuma idan har za ta yi min gardama to zan ajiye tausayinta kaɗan a gefe. Na samar wa kaina nutsuwa, idan ya so daga baya na yi lallashi, ka gane ai. Ya ƙarashe faɗi yana sakin wani shu'umin murmushi tare da ɗaukar wayoyinsa da ke kan tebur. Ya ce da Haris sai ka zo. Da sauri ya ce jira ni mu tafi tare tun da ƙarfe 1:30 ta yi. Da ƙarfi Habib ya ce what? Daidai lokacin da ya isa bakin ƙofar fita tare da duba kyakkyawan agogon da ke ɗaure a hannun shi ya ce oh shit, yanzu har 1:30 ta yi, ai kam na san Lima tana can ta fito tana jira na. Tunda ta ce 11:30 za ta gama test. Haris ya ce to bari na zo mu je mu ɗauko ta, idan muka ajiye ta a gida sai mu tafi masallaci. Ya faɗi tare da kwasar wasu takardu da kuma jakar laptop da wayoyinsa. Sannan suka fita suka nufi school ɗin don ɗauko Diyar. Ko da suka isa school ɗin sun iske Diya ta cika fam da fushi. Ƙiris take jira ta fashe da kuka saboda haushin daɗewa da ta yi tana jiran Habib. Bai zo da wuri ya ɗauke ta ba. Don haka tana hango shi ta juya baya, murmushi ya yi. Cikin takun ƙasaita ya isa gurinta ya rungume ta ta baya tare da faɗin oh my Lima, I'm sorry kin ji? Cikin kukan shagwaɓa ta ce ba ruwana da kai tunda ka manta da ni a gurin nan. Tun ɗazu fa nake ta jiran ka. Juyo da ita ya yi gaban shi tare da cewa no Lima ta, idan har zan manta da ke to tabbas zan manta da kaina. Kin ga ɗan uwa can shi ne ya tsanar da ni muna ta surutu shi yasa ban zo da wuri ba. Daidai lokacin da ta ɗago kai tana kallon inda Haris ɗin yake tsaye jikin mota yana sakar musu murmushi. Da sauri Habib ya ce la Halima ta, kalli yana mana dariya. Murmushi ta yi cike da kunya ta tura kanta a ƙirjin shi cikin zolaya ya yi mata raɗa da cewa sorry sorry an dubu. Cike da shagwaɓa take dukan shi a ƙirji da handbook ɗin da ke riƙe a hannunta. Tana faɗin kai ko ba na son wannan sunan fa. Murmushi ya tare da rungume ta tsam a jikin shi yana jin tsantsar ƙaunarta. Suna ratsa sassan jikin shi a hankali ya ce to sorry Limata, na daina, mu tafi ko? Kai ta gyaɗa sannan suka tafi. Bayan sun sauke ta a ƙofar gidansa Haris domin ta ce gurin Sweet Pear za ta, sannan suka nufi masallaci. Kamar kowace Juma'a idan sun gama cin abinci dukkaninsu sai su tafi soro da gudun Fulani. Kamar yadda suka saba suna shirin tafiya kenan sai Habib ya tsaya daga baya yana sosa ƙeya. Abba ne ya juya ya kalle shi ya ce lafiya na ga kana ja da baya. Cikin jin nauyi ya ce Abba ni yau ba zan samu zuwa ba. Ya ce saboda me? Ya ce Abba akwai wani abun da zan yi ne shi ya sa. Kallon Haris Abba ya ce wai haka ne Harisu? Shi ma cikin jin nauyi ya ce i Abba. Abba ya ce to shi kenan Allah ya ba da sa'a. To ku mu tafi. Mota biyu suka cika, ɗaya ta su Abba ɗaya kuma ta escort. Habib yana tsaye suka tafi sannan ya nufi cikin gida. Diya ce zaune a falon ƙasa ita kaɗai tana kallon wani Indian film. Kasancewar ta dawo tun ɗazun. Kuma dama Habib ya ce duk wacce ke da girki ita ce za ta ringa zama a falon ƙasa. Wacce ba ta da girki ta tsaya a falon sama.
Jin sallamar Habib ɗin ne ya sa ta tashi da sauri ta je ta rungume shi tare da faɗin, "Oyoyo, sannu da shigowa." Ɗaga ta yana juyi da ita tare da faɗin, "Yauwa Limata, ya kike?" Cikin dariya ta ce, "Lafiya lau." Daidai lokacin da ya zauna a kushin tare da zaunar da ita akan cinyar cike da farin ciki. Ya haɗe bakin su guri guda yana sai da ya sha sosai. Sannan ya cire bakin shi daga nata a hankali. Ta ce ya ce, "Limata, kin san me?" Kai ta gyaɗa, murmushi ya tare da cewa, "Limata, yau ina jin wani irin matsanancin farin ciki." Ita ma murmushi ta yi tare da cewa, "Ni ma haka." Da sauri ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Yep." Cike da zumuɗi ya ce, "To me kika tanadar min?" Yana shashshaƙar ƙamshin turarenta yana jin wani irin shauƙin ƙaunarta wanda tuni ya kashe masa jiki. Ido ta lumshe tana sakin murmushi tare da tura hannunta ɗaya cikin lallausar gashin kanshi. Sannan a hankali ta ce, To, Hamma ɗina, me kake so?" A hankali ya ɗago kai ya kalle ta da kyakkyawan idanun shi da suka rikiɗe da zallar ƙaunarta da kuma tsananin buƙatarta. A hankali ya ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.